Sababbin waƙoƙin da Nura M Inuwa ya sakar wa Birgediya Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar. A lokacin da ya mai waƙa ta farko mai laƙabin "Ga ruwan dare mai zaga duniya kuma masani". Nijar dai yanzu babu wata ƙura, sannan kuma babu wani shauran datti. Ruwan dare ya riga da ya zo ya kore komai, ruwan dare mai aiki, ruwan dare baka san ana yi ba sai ka tashi. Lallai babu shakka wannan sabuwar waƙar ta ƙunshi abubuwa da dama a lokacin da Nura M Inuwa ya wallafa wa Birgediya Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. A lokacin da kuma ya yi furci kala-kala, sannan kuma ya habaici, ya kalamai masu zafafa a cikin wannan waƙar tashi mai "Ruwan dare ka zagaye ko'ina, sannan kuma ka kore duk wata ƙura da ke cikin jamhuriyar Nijar". To mai saurare, za mu so ƙara gyara zama da kuma zuwa biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sannan kuma dai za mu so in wannan ne ziyartarka na farko wannan channel namu mai albarka, da ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin kuwa hakan shi ne zai baka damar samun labaran da zarar mun ɗora akai-akai. Lallai babu shakka wannan zazzafar waƙa ce wacce Nura M Inuwa ya yi wa Birgediya Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar. A lokacin da ya mai wannan waƙar, sannan kuma yake cike da farin ciki da kuma jin daɗi da kuma murna. A lokacin da ga masu saurare, mun saka muku asalin faifan bidiyon waƙar nan a farkon wannan bidiyon namu. Sannan kuma za mu so in kun ci gaba da biyo mu a cikin wannan tashar tamu mai albarka ta Marhaba TV, za mu ci gaba da saka muku sababbin waƙoƙin da suke faruwa a kan Birgediya Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar jamhuriyar ta Nijar ɗin. Lallai babu shakka wannan waƙar ta matuƙar jan hankali, sannan kuma ta matuƙar jawo cece-kuce a cikin jamhuriyar Nijar ɗin da faɗin nan Najeriya ma gaba ɗaya. A lokacin da Nura M Inuwa ya yi wa Birgediya Abdurrahman Tchiani zazzafan waƙoƙi har ƙwaya uku. A lokacin da ya mai waƙar farko, "Ga ruwan dare mai zaga duniya kuma masani". Sannan kuma ya mai "Zaki babu wanda ya isa ya taɓa ka kan jamhuriyar Nijar, kai kaɗai ne ka fi su kuma kai kaɗai ne ka taka su ka wuce. A lokacin da ya mai waƙa ta uku kuma ta mai laƙabi da cewa "Ba kowa a Nijar sai Birgediya Abdurrahman Tchiani". Wannan waƙoƙin sun matuƙar jan hankalin mutane, sannan kuma sun matuƙar jawo cece-kuce a faɗin jamhuriyar Nijar ɗin gabaki ɗaya. A lokacin da mutane suka fito suna cece-kuce a kan Nura M Inuwa. Wasu kuma suka fito suna mai tambayar Nura M Inuwa akan cewar yaushe za a saki wannan zafafan waƙoƙin. Lallai babu shakka mun jima mu ma muna so mu ji yaushe za a saki wannan zafafan waƙoƙin. A lokacin da muke so Nura M Inuwa ya saki wannan zafafan waƙoƙin, sannan kuma 'yan Nijar ɗin suka yi matuƙar ƙaguwa akan cewar Nura M Inuwa ya kamata da wuri ya saki wannan waƙoƙin. Domin kowa yana so ya ji wane irin kalamai ya fuffurta da kuma wane irin abubuwa ya yi amfani da su. Saboda tun a yanzu a fara jin haɗin waƙar, waƙar ta yi matuƙar daɗi sosai. Balantana a ce kuma ya sake ta, babu abin da za su ce mai sai dai godiya. To mai saurare, a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da bin mu domin samun cikakken labarin da mu zo muku da shi daga nan Marhaba TV.